Duk inda ka ga wata masifa ta saɓon Allah, za ka samu shaidan behind wannan abu. Zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyara maka. Kai kuma kana daɗa shiga da rayuwarka. Kai kuma kana daɗa shiga da rayuwarka. To waɗannan kalmomi da ya faɗa, waɗannan kalmomi da ya faɗa, waɗannan kalmomi da ya sha alwashi, ya ce zai zo wa bayin Allah ta ko ta ina. Kullum ka dinga ankara ta ko ta ina ne. Wani kuɗin masallaci yake ce ya shiga wuta. Shi shaiɗan ya san ba zai kai shi bayan gari ko sabon gari ba. To shi a nan masallacin zai yi abin da zai shiga wutan. Haka ne ko ba haka ba? Wani Makka yake zuwa ya je ya saba ma Allah. Cewa yayi zai zo wa bayin Allah ta ko ta ina. To yadda ya ce ta ko ta inan nan, kai karkara kana cewa akwai ta inda ba zai bullo maka ba. Wani yadda kaga ake kasa kayan tireda, haka ƙur'ani da hadisin shine hanyar cin abincinsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ta ko ta ina ya ce, thumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min kalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. To kullum ka dinga tuna wannan, zai zo maka ta ko ta ina, ta ko ta ina, zai zo maka ta ko ta ina, zai zo maka ta ko ta ina. Saboda haka musulmi, Allah ba ya ba mu waɗannan ayoyi ya saukar da su ba ne don mu dinga, don mu ji ne ai mu ɗauki izina ko? Gashi ya gaya mana yadda ya lallaba ya yi wa Adawa, ga yadda ya lallaba ya yi wa Samudawa, ga yadda ya lallaba ya yi wa Ƙaruna. Ƙarunan nan fa da kake jin Ƙaruna, Ƙaruna yana tare da su Annabi Musa ne, da ya yi kuɗi ne sai ya fice. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Yana tare da Annabi Musa da mutanensa, da ya fara kuɗi sai fara ganin irin waɗannan mutane bai kamata fa yana yawan zama da su ba. Tun da an samu ɗan ci gaba, an fara abubuwa, shikenan. To sai ya dawo kuma masifar san sai ta dawo kansu. Ai sun taɓa yin kwamiti, suka je suka same shi, suka ce mishi wannan abin da Allah ya baka ka nemi gidan lahira, kar ka yi amfani da shi kaza kaza kaza. Ya ce musu a ni kuɗi na fahimtar harkokin kasuwa na da rayuwa na ya kafirce ma Allah. To ta ko ta ina, ta ko ta ina zai zo. Saboda haka wannan cewa zai zo ta gaba, zai zo ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta hagu, kar ka dinga mancewa da shi. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata a ce kowane musulmi ya riƙe wannan addu'a da Annabi ya ce duk wani musulmi ya dinga yi a cikin zikirinsa na safe da na yamma. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma hafazni min bayni yadayya wa min kalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an uktala min tahti. Annabi ya ce ya dinga karanta shi cikin askar na safe da na yamma, don baka san ta inda zai bullo maka ba. Baka san ta inda zai bullo maka ba. To dukkan waɗannan al'ummomi mun ji yadda ya ƙayatar musu da irin waɗannan miyagun ayyuka da kuma yadda ya rubta da su. Allah ya ce ƙala khuruj minha. Allah ya ce to fita dai daga cikin aljanna. Maz'uman madhura, kana abin aibatawa, kana kuma abin korewa daga rahamar Allah. Allah sai ya ce laman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, la'amla anna jahannama minkum ajma'in. Allah ce zan cika jahannama da ku baki ɗaya. Allah ce duk wanda ya bi ka, duk wanda ya bi ka, Allah ce zan haɗa ku in sa ku a wuta tare. Ai shi yasa bayan an yi hisabi an ware dandason 'yan wuta ga sunan za a yi layi.
Na shiga wuta. Zai tashi ya yi wa 'yan wuta jawabi. Wakala shaitanu lamma qudiya al'amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya ce wakala shaitanu lamma qudiya al'amru, shaidan sai ya ce bayan an hukunta komai da komai, an gama komai, kowa an bashi takaddansa na wuta ko na aljanna, Allah ya sa muna da rabo. Wakala shaitanu lamma qudiya al'amru, sai ya ce ma 'yan wuta inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum fa aklaftukum, ya ce to ni kuma na muku alƙawari na saba. Ba shine ya iduhum ba wa yumannihim, ya ce to ni na muku alƙawari na saba. Fama kana liya alaikum min sultanin, amma ba na yi amfani da wani ƙarfi ba ne ko wani hujja wajen sa ku yi abin da kuka aikata, illa an da autukum fastajabtum li, kawai na kira ku ne na ce ku yi, kuka amsa. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikiya, ba zan iya muku amfanin komai ba, kuma ba za ku iya mun amfanin komai ba. Sai ce inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, na kafirce matarayya da kuka yi wa Allah da ni kafin zuwan mu nan, ma'ana a rayuwar duniya. Fala talumuni, kar ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki, ba zan iya amfanar da ku komai ba, ba za ku iya amfanar da ni komai ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, na kafirta da duk abin da kuka yi tarayya da ni wa Allah a kansa. Inna zalimina lakum azabun alim, lalle azzalumai suna da azaba mai radadi. Ba ya barranta ba? Ya barranta. To Allah ya sa mu dace. Yace laman tabi'aka minhum, Allah ce to duk wanda ya bi ka daga cikinsu, la'amla anna jahannama minkum ajma'in, zan cika jahannama da ku baki ɗaya. To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.